Dama mun gaya muku zai wahala su bari a yi sallah lafiya. A yanzu yanzu nan cikin daren nan mun samu labarin sojojin ruwan ƙasar Amerika sun fara kai manya-manyan hare-hare ma sojojin ruwan ƙasar Iran da kuma bakin gaba-gaba, musamman a Bandar Abbas, a yanzu yanzu nan cikin daren nan. A inda aka hango air defense na Jamhuriyar Musulunci yana karewa, amma kuma Jamhuriyar Musulunci ta fara mai da martani, kuma mun samu labarin har ta nutar da jirage guda uku a cikin daren nan. Wato dai a yanzu haka ana nan ana karɓin karɓa tsakanin sojojin tsakanin ƙasar Amerika da kuma sojojin ruwan Jamhuriyar Musulunci, amma akan ruwa. Amma dai ana ganin wasu hare-hare da suke tasowa daga bakin bodar Iraki da Iran kenan, wanda a yanzu haka air defense na Jamhuriyar Musulunci yana karewa, kuma ta fara kai martani, wanda ana tunanin cewa 'yan ta'addan Kurdawa ne wanda suke bakin bodar Iraki, wanda a yanzu haka Jamhuriyar Musulunci ta fara martani. Amma babu wani takamaiman hari da ake tunanin cewa daga cikin wa'annan ƙasashen ne, amma mu mun tabbatar cewa zai yi wahala su yi sallan nan a gama ta lafiya, zai yi wahala, sai dai mu sa a cikin addu'a. Za ma su iya hukumance sun fara ne domin su fara kai hari wasu bangarori, musamman guraren addinai, saboda a ƙara laƙa wa Jamhuriyar Musulunci a ce ita ce wajen mai da martani. To dai gashi nan cikin daren nan su suka fara. To kuma wannan farawar da suka yi, muna da yaƙinin cewa akwai wani mugun shiri da suka yi na ƙoƙarin haɗa musulmai faɗa, musamman daidai lokacin sallar nan. Mu mun riga mun sani, amma dai a Jamhuriyar Musulunci a yanzu haka sojojin tana suna nan suna mai da martani a manya-manyan jiragen ƙasar America, wanda sojojin America suka fara kai mai da martani, suka fara kai hare-hare, kuma mun samu labarin jirage uku an nutar da su a yanzu haka, kuma ta fara kai manya-manyan hare-hare ga 'yan tawayen Kurdawa wanda suka fara kai mata hari, wanda air defense ɗin ta fara karewa. Amma mun tabbatar da wannan sharrin Yahudawa ne da kuma sharrin ƙasar America ɗin, wanda nan gaba kaɗan zuwa an jima ko gobe ko kuma abin da ya kai jibi dai zuwa ran sallah dai, mu mun tabbatar da cewa akwai har-haren da za su kai domin haɗa musulmai faɗa, sai dai a ci gaba da addu'a. Amma wa'annan mutanen da su da munafukansu, wallahi babu Allah babu annaba a tattare da su. Duk abin da za su yi domin su jawo a yaƙi Jamhuriyar Musulunci, ko kuma su jawo a tsani Jamhuriyar Musulunci, ko kuma su jawo dai abin da za a kai wannan ƙasar da ta tsaya wa Allah, ta tsaya wa annabi, ta tsaya wa addinin Musulunci, a kai ta ƙasa sun yi, saboda babu wata ƙasa da ta tsaya musu a ido, babu wata ƙasa da yanzu a duniyar nan wata suke shakkar ta sama da ita. To duk yadda za a yi su ga ƙarshen ta sai sun yi. To sun buga, sun buga, sun kasa, to za su fake ne wajen yadda za su yi su haɗa husuma ko kuma su haɗa tarzoma wajen yadda za su yi su samu nasara. Saboda haka mutane su ankare, su kula, kuma sannan su ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah mai da mummunan sharrin su da mummugun nufin su kansu. Allah warware mana wannan matsayin, amma wannan matsalar. Amma dai gashi nan sun fara, kuma ta fara mai da martani nan take ba tare da zuma.
Watan Benjamin Netanyahu, Prime Minister na ƙasar Isra'ila, ya fitar da sanarwa cewa ya ba da umarni a ƙwace mashi 70% ɗin garin Gaza gabaki ɗaya, inda ya tabbatar da cewa fa zuwa watan da za mu shiga ɗin nan sojojinsa za su ƙwace 70% na garin Gaza gabaki ɗaya, wanda al'umman garin Gaza kuma za su koma ƙarƙashin mulkin ƙasar Isra'ila a wannan lokaci ɗin kenan, wanda su za su saka a yi, su za su hana a hannu. Bari in gaya muku wani magana guda ɗaya. A yanzu haka ƙasar Isra'ila, wannan agreement ɗin nata da ta tura ma ƙasashen Larabawa da sauran ƙasashen duniya da su saka hannu a ciki, a yanzu haka ƙasan Bahrain da ƙasan Dubai sun riga sun sa hannu akan wannan yarjejeniya ɗin cewa yankin garin Gaza gabaki ɗaya, ko in ce muku garin Falastinawa gabaki ɗaya, ba su recognize ɗin kowa ba illa ƙasan Isra'ila kenan. Watakan duk wanda ya saka hannu a wannan yarjejeniyan, to tabbas cewa ka sa hannu kenan cewa baka yadda a ba ma al'umman Falastinawa yanci a wannan gari nasu ba, wanda ka nuna cewa kenan kai ƙasan Isra'ila ka sani ita ke da yankin nan gabaki ɗaya, kuma ita ce watakan Falastinawa ba su da gari kenan, Isra'ila ita ke da wannan yanki gabaki ɗaya.
A yanzu haka dai wa'annan ƙasashen sun riga sun munaface 'yan uwansu musulmai, kuma sun munaface 'yan uwansu da suke da iko da wannan yanki, sun ƙwace sun miƙa ma ƙasan Isra'ila, watan sun goyi bayan Isra'ila ce duk abin da ta ga dama a wannan yanki, watan su ba san kowa da wannan ƙasan ba, Isra'ila kawai suka sani da wannan ƙasan kenan. Wanda a wannan lokaci da suka yadda da wannan alkawari din, wanda sauran ƙasashe dai Larabawa ba su amince da wannan ba, kuma sun ƙi da saka hannu a wannan yarjejeniya din, especially ƙasan Pakistan ta ce ba za ta taɓa yadda ta sa hannu ba, har abada ba za ta amince da wannan ƙudiri na ƙasan Isra'ila ba. Wanda a lokacin da wasu ƙasashe na Turawa wanda ba ƙasashen musulmai ba suka nuna goyon bayan su 100% akan ƙasan Falastinawa, suke tausaya ma Falastina kuma suke goyon bayan su, har suka yi recognizing ɗinsu, suka ce lalle lalle fa wannan yanki Isra'ila bata isa ta ƙwace garin Falastina ita kaɗai ba, sai dai a yi two step solution, wata a ƙirƙiri ƙasa guda biyu a cikin ƙasa ɗaya. Dole a ware ma Falastinawa yankin su kuma a ba su yancin su, in ya so Isra'ila ita ma ta ɗauki ɗayan ɓangaren ta, wanda Isra'ila ta ce a'a, ita fa duka take so ta ƙwace gaba ki ɗaya. A inda ƙasan Faransa yanzu haka ta riga ta ba ma ƙasan Falastinawa, ta ba su embassy kuma cikin ƙasanta, kuma Falastina sun riga sun tura ambassador ɗinsu a cikin ƙasan Faransa a yanzu haka, wanda ƙasashe da yawa suka yi recognizing ɗinsu. Amma abin ban mamaki a ce wai ku ƙasashen musulmai, ƙasashen Larabawa, a ce wai ku ne za ku ce ku ba ku yadda ba. Dan Allah dan Annabi, wani irin sai da mutunci ne, wani irin zuban ma da addinin Musulunci suna ne wannan ƙasashe suke, wannan ƙasashen Larabawa? Wani irin cin amana ne da cin mutunci a ce wai idan ƙasashen da ba musulmai ba za su amince da 'yan uwanku musulmai, ku ne musulmai za ku ce ba ku amince da su ba? Allah ya wadaran naka ya lalace.
Sannan kuma yanzu ya bayani ma cewa a bayan wannan yaƙin da suke da Iran, kaji abin da ya ce? Ya ce temporarily America ba ta janye daga NATO, ba ta fita daga NATO.
To, ita da kanta.
Eh, in ta fita daga NATO za ta wata goyi bayan Isra'ila, za su yaƙi Turkiya. Su masu ganin wai yaƙin ba na musulunci ba ne, Turkiya menene?
In tana NATO ba za ba.
Eh, Yawwa, Turkiya ai kaga Sunni ne. Sunni ne, haka ne? Da kuma wasu sufaye a ciki, ko haka ne? To sun ce yanzu America ba ta dan janye membership daga NATO, saboda in tana NATO ai NATO ba ta yi fada da kanta da kanta ba. Ka tuna Trump ai ya je da zai mamaye Greenland, Iceland, za su fada da Denmark, ai ba zai yiwu ba saboda NATO ce, ba ta ci kanta da kanta ba. Ka gane ko? To Turkiya ma ai member ce ta NATO, kuma ita ce mai ƙarfin soja na shida a duniya, kuma ita ce bawa NATO yawan sojoji, Turkiya. To za a kuma NATO ta faɗa da kanta da kanta, tunda ita America member ce ta NATO? To America za ta dan janye daga membership na NATO, za ta wata taimaki Isra'ila, za su yaƙi Turkiya. Haka Joe Kent ya faɗa kwanan nan. To Turkiya mai ce? Sun ce. To kaga kenan da musulunci suke faɗa, ba da 'yan Shi'a ba.
Aƙida ba.
Yau ya kamata mutane su buɗe tunaninsu, su daina tunani a kutu, ka gane? Su buɗe kwakwalwarsu sosai. Da musulunci ake yaƙi, ba da Shi'a ba, ba da Iran ita kaɗai ba, ba da Iran ita kaɗai ba. Sannan kuma sun daɗa faɗa, a cikin ƙasashen da za su yaƙa ɗin, bayan ita kanta Turkiyyar, akwai Pakistan fa. Kaga Pakistan menene? Sunni ne. Su ma suna cikin jerin waɗanda ba a yaƙa. Sannan bayan Pakistan akwai wa? Akwai Egypt, Misra. Su ma sunni ne, su ma suna jerin waɗanda ba a yaƙa. Duk waɗannan abin da muke faɗa a rubuta mana. Mutum in yana da irin jotter ko diary ya je ya rubuta. Allah ya ban mu da rai da lafiya ya gani haka ne ko ba haka ba. Su plan suke yi, abubuwansu a hankali suke bin sa, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Kuma duk waɗannan maganganun da suka faɗa a bayyane suke, ba ɓoye ba. Ka gane? Su yaƙi suke da musulunci, ba da Shi'a ba, ba da Iran ba, da addininsa ake yi. Amma zancen wai ka ce wai Yahudawa a Turkiya babu Yahudawa, ka karanta tarihin Turkiya ka gani, akwai Yahudawa a Turkiya. Sai da aka ba su ma guri suka daɗe bayan an koro su daga wasu sassa na Turai, na Europe, sai da suka zauna a Turkiya. Kuma Yahudawan da suka zauna a Turkiya sun daɗe a Turkiya lokacin Sultan Ahmad, ka gane ko? Wanda suke cewa Mehmet ko Ahmad, sun zauna a Turkiya, ya ba su dama. Sarki Abdulhamid ma ya ba su dama, sun zauna a Turkiya. Akwai Yahuda a Turkiya har yanzu. Sai ka ce Turkiya alal misali, ita ma alal misali wurin da Yahuda suke bauta ya fi masallatai yawa a Turkiya, wanda za ga 'yan Turkiya ma wani sai ya shekara 40 yake fara sallah.
Turkiya.
A Turkiya mafi akasarinsu, saboda abin da aka kawo na liberalization da secularization, Kamal Ataturk.
Ka san da ita ce a daular Ottoman Empire. To da aka rusa daular Ottoman Empire 1922, wani Kamal Ataturk sai ya kawo secularization, aka cire maganar addini, aka mai da Turkiya ƙasar holewa, ƙasar Turai wayayya. To wannan abin har yanzu yana damun su. Za ga mafi akasarin su ba sa yin azumi, ba sa yin sallah sai sun kai shekara 40.
To sai hankali
Eh, wai musulmi ne kuma a haka. Amma duk da haka ba ka ce wai a wuraren ibada na Yahuda ya fi masallatai a Turkiya ba.